أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon aiwatar da wannan ibada, da fatan Allah ya amsa mana ibada mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A yau Asabar 28 ga watan Safar bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1439, wanda ta yi daidai da 18 ga watan 11 ta shekarar 2017 na miladiya, muke ci gaba da karatun hadisin Annabi Muhammad a babban littafin Muwatta na babban malami shine Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, Allah ya ƙara masa yarda. Mu za mu tashi na babi na 15, shine babul wudu'i min masil farj. Watan wannan babi zai yi mana alola, zai mana hukunci afwan akan mene hukuncin wanda yake da alola sai ya taɓa al'auransa a musulunci. Wannan ya bani wani dama mu tsaya mu ɗan yi tadmi'in talmih, duk da a baya na yi ƙoƙarin samar da faɗakar da ka, amma gaskiya na samu sha'afa, kuma sai ya zama na samu gudunmawa ta wani ɗan uwa wanda ya daɗa tunashe da ni, sai na daɗa bincike. Binciken ko shine abin da nake so mu fahimta. Galiban idan malam ya zo ya ce haddathni an Yahya, shi ba Imamu Yahya ba ne yake wannan riwaya, kaman kalma ahud yanda muke tafiya a kai. Yana da ɗalibi ana ce mishi Ubaidullahi Laifi. Shi wannan Ubaidullahi Laifi ana kiran shi da faqihul Qurtuba, musnidul Andalus, watan babban malami a garin Qurtuba wanda take ƙasan Spain yanzu, kuma ana zamanin shi yana daga cikin malaman da ake ganin babu irinsa a wajen sanin hadisi. To shine in ya ce wa haddathni an Yahya, shi wallahi al-Laifi shine yawo wannan riwaya ga Imamu Yahya. Ina fatan an fahimta. Bi ma'ana kamar dai riwayan nashi ya karantar da ɗalibin shi shi kuma. Ina fatan an fahimta. Wannan ana samun su a wajen a'imma. Kamar in muka duba al-kitabu al-ummu a cikin mazhaban Imamu Shafi'i, littafi ne mujalladi mafi karanci zaka iya samun 10, amma za a ce maka littafi ne na Imamu Shafi'i, amma in ka shiga sai ka ji ana cewa haddathni an kaza an kaza an kaza, irin su Imamu Rabi' sai ya ce maka an Shafi'i. To in littafin Imamu Shafi'i ya isnadi zai zama haka. Ina fatan an fahimta. Za ka samu wannan a mazhaban Imamu Malik. Idan ka ɗauki almudawwana ta Imamu Sahnun, yawanci malamai suna kaiwa da dawowa a kanta, domin akwai malaman da suke ganin asalin mudawwana a mazhaban Imamu Malik ta Asad ibn Furat ne, babban ɗalibin Imamu Malik. Shi ya fara bayyana da ita. Daga baya wasu malaman suka ce ya karanta ta a Abdurrahman ibn Qasim, dun ya dinga tara mas'alolin Imamu Malik ne wanda ma mafi yawanci wasu ba su zo a cikin Muwatta ba, sai ya rubuta. Ina fatan an fahimta. Amma wasu suka ce a'a, shi Imam Suhnun shine ya karanta mudawwana a gaban Ibn Qasim. Shi kuma me yasa ya karanta bai karanta a gaban wasu daga cikin almajiran Imam Malik ba? Yace saboda Imam Malik ya nuna Ibn Qasim ya ce shine hamilul madrasa, watan ko bayan ba shi ilimin shi wannan bawan Allah zai iya ɗauka, zai iya amayar ma da al'umman shi. Ina fatan an fahimta. To shi yasa zaka ga galiban abin da yafi shahara riwayan Imam Suhnun daga Ibn Qasim. Ina fatan an fahimta. To shi ma wannan malamin riwaya nashi ne, amma irin haka wani lokaci malami kan karantar da ɗaliban sannan sai ya zo ya rubuta abu. To galiban in ya zo sai ya rubuta shi da lisanin wannan ɗalibin. Ina fatan an fahimta. Shine Ubaidullahi Al-Laisi, faqihul Qurtuba, watan babban malamin. In aka ce faqihul Qurtuba, watan malamin da a garin ana ganin kusan a lokacin shi babu irinsa.
Sannan idan malamai suka ce musnidu Andalus ko musnidu Zaria, in suka ce ma mutum musnidu Zaria, kaman a garin Zaria babu wani malami masanin hadisi riwayatan wa diraya irin shi, watan tun daga ilimin matanin hadisin da ilimin sanad ɗin shi. Ina fatan an fahimta. To wannan daman shine abin da muke so mu dan faɗakar da kanmu, da fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad. قال عبيد الله الليثي: حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزام بن حزم أنه سمع عروة بن الزبير يقول: دخلت على مروان بن حكم فتذاكرنا ما يكون منه الوضوء، فقال مروان: ومن مس الذكر الوضوء؟ فقال عروة: ما علمت هذا. فقال مروان بن حكم: أخبرتني بسرة بنت صفوان أنها سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا مس أحدكم ذكره فليتوضأ. Wannan hadisi hadisi ne wanda za mu yi mishi karatu da natsuwa tukunna, saboda hadisi ne ya kai ya dawo tun milladun sahaba, akwai fahimta iri-iri a kan shi. Ina ba ta mun fahimta. Na ɗaya dai, shi wannan hadisin yana cewa Imamu Ubaidullah Laifi ya ce ya ruwaito daga Imamu Yahya, shi kuma ya karɓo daga Abdullahi bin Abi Bakr bin Muhammad bin Amr bin Hazm, ya shi kuma ya ji daga Urwat bin Zubair yana cewa na shiga wajen Marwan bin Hakam, sai muka rinka muzakara, watan ka faɗa in saurare ka, nima in faɗa ka saurare ni. Ma yakunu minhu alwudu, akan irin abubuwan da in sun faru dole sai mutum yayi alola. Menene waɗannan? Faqala Urwa, daga ciki sai Urwa ya ce mishi na ana wa faqala Marwan, sai Marwan yake cewa wa min masi zakari alwudu, ai duk wanda ya shafi al'auransa, wanda ya yi alola sai ya taɓa azzakarinsa, wannan alolansa ya warware, sai ya yi wani. Faƙala Urwa, sai Urwa bin Zubair ya ce, ma alimtu hadha, ni ban san wannan ba. Faƙala Marwan ibn Hakam, sai Marwan ya ce, a to ai gashi, akhbaratni Busratu bintu Safwan, Busra ‘yar Safwan ta bani labari, annaha sami'at Rasulallahi, ita ta ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya kuli yana cewa idza massa ahadukum zakarahu falyatawadda. Manzo Allah ya ce duk wanda ya shafi al'auran shi bayan yayi alola, wato wanda yayi alola sai kuma ya zo ya shafi al'auransa, to ya canza alolansa. Ina fatan an fahimta. Wannan shine qira'a satahi, watan qira'a satahiyya na hadisin. Amma kafin nan mu je, shi wannan hadisin akwai saɓani milladun sahabbai, domin matsalan da ke cikin babin akwai nasikh wal mansukh, akwai hukuncin da ya goge wani. Da farko dai za mu samu akan wannan fahimtan wannan hadisin a haka, duk wanda ya alola in ya shafi al'auransa, to wannan alolansa ya karye. Sayyiduna Umar bin Khattab yana daga wannan fahimta. Sayyiduna Abdullahi bin Umar bin Khattab, babban malamin hadisi, yana da wannan fahimtan, sahabi. Sannan Bara'u bin Azib yana da wannan fahimta. Sannan Sayyiduna Jabirul Ansari yana da wannan fahimta. Daga a'imma, Imamu Malik na da wannan, Imamu Shafi'i na da wannan, Imamu Ahmad bin Hanbali na da wannan. Kaji wannan kenan. Sannan kuma daga ta wani janibin, Sayyiduna Ali bin Abi Talib baya ganin wannan fahimta, yana ganin in mutum ya shafi al'auransa ba sai ya canza alola ba. Ammar bin Yasir, Sayyiduna Ammar, sahabin Annabi Muhammad, shi ma yana ganin ba sai ya canza alola ba. Sannan Imamu Abu Hanifa, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma yana ganin ba sai ya canza alola ba. Allah, to mu yanzu mun san dalilin da sai Sayyidina Umar, mutane sahabbai na farko da a'imma na farko, hujjan su da suka dogara, menene dalilin da yasa Sayyidina Ali bin Abi Talib da Ammar da Abu Hanifa suke ganin idan mutum yayi alola ko ya shafi al'auransa, alolansa bai warware ba? Shine saboda dalilin, ga dalilin su, hadisin Talq ibn Ali. Shi wannan Talq ibn Ali ya yi rayuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce, ya Rasulullah, ma tara min rajulin massa zakarahu ba'da ma tawadda?
Me kake gani ya Rasulullah, mene hukuncin wanda ya mutumin da ya kasance ya shafi azzakarinsa bayan ya riga ya yi alula? Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, hal hiya illa bid'atun minka? Manzo Allah ya ce, ah, ba tsokan jikinka ba ne? Ina fata an fahimta, an fahimce ni ko? Kaga dalilin da yasa Sayyidina Ali da Sayyidina Ammar bin Yasir da Abu Hanifa suka dogara da wannan hadisi. To ga hadisin kuma Busra, ita kuma ta ce manzo Allah ya ce duk wanda ya taba alolan shi ta warware. Duk da za mu zo mu karanta mu ji alisanin a'imma ya suka fahimce shi. To amma yanzu ga hukunci biyu ya zo a addini. Na farko ya tabbata, akwai wanda ya goge, wannan kuma ya tabbatar. Ya za mu yi mai jam'i tsakanin wa'innan? A ƙa'idan malaman usulul fiqh, idan haka ya zo, to idan zai iya yiwuwa a haɗa hadisin biyu a samar da hukunci, sai a yi. Amma idan ya zama na ba zai yiwu ba, to dole a samu ɗaya ya goge ɗaya. Ina fatan an fahimta. To haɗa wannan hadisin a samar da hukunci ɗaya ba zai yiwu ba, duk sun yi tabayu ne, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Ina fatan an fahimta. To menene za mu koma? Sai mu koma a tarihi. Idan Ƙur'ani ya zo da aya, yakan ce malaman tafsiri suna kiran dalilin da yasa aya ta sauka, suna ce mishi sababin nuzul. Amma idan ko hadisin Annabi Muhammad ne, malaman hadisi su kuma suna ce mishi sababu wurudil hadith. Ina ba ta an sababu wurudil hadith. Imamu Shafi'i shine farkon wanda ya fara dawwana wannan ilmi, shi ya fara rubuta wannan ilmi, kamar yadda Jalaluddin Al-Hafiz Suyuti a cikin alfiyan shi ya kawo. Ina fatan an fahimta. To ya za mu gane? Sai mu koma tarihi. Shi Talqu bin Ali ya musulunta, ya zo Madina lokacin manzon Allah yana gina masallacinsa. Kaga a farko farkon shigan musulunci Madina kenan. Don haka a haka ya rayu, a nan ya ji wannan hadisin a wannan lokacin. To ita kuma Busra bintu Safwan fa, ita ta musulunta bayan an yi fathu Makkata ne. Kaga mene? Baitan musulunci ya zauna da tsawon shekaru, sannan aka taso aka zo aka yi sulhul Hudaybiya, aka koma aka yi wannan, sannan har aka zo aka yi fathu Makka. Domin akwai shekaru da ke tsakaninsu a wannan. Kaga lokacin hukunci ya tabbata da shauransu, sannan ita sai ta ruwaito. Kaga kenan shi wannan ruwayan yana nuna mana ne a farkon musulunci manzo Allah ya faɗi wannan hadisin, ko da mutum yayi alola, in ya taɓa al'auransa, alolansa bata warware ba. Lura da wannan hadisin na Talq bin Ali shine ko fahimtar su Imamu Ali da Ammar bin Yasir, ina fata an fahimta, da Imamu Abu Hanifa. To Allah, amma bayan haka fa kuma fa sai aka samu hukunci sai ya canza, sai ya zamana watan can ita kuma ta ruwaito bayan an yi fathu Makka. Kenan kaga wannan hadisin na Talqu wanda aka yi tun farkon fi wanda aka yi shi kafin a yi fathu Makka ya zamo mansuhi, watan an goge shi. Ina wanda ya goge shi? Shine hadisin watan nan, ita wannan Busra bintu Safwan ɗin, tunda an yi a fathu Makka, shi ya zo a ƙarshe, sai ya zamo shine nasikh. Wannan kuma wanda aka yi kafin a yi fathu Makka ya zamo mansuhi. Ina fatan an fahimta. Haka za mu yi ƙoƙarin haɗawa, haka a imma Allah ya ƙara musu rahma haka suka yi. Ina fatan an fahimta. To mu je cikin hadisin mu ji kuma me a imma suka daɗa fahimta. Malam yake ce mana Ubaidullah Laifi ya ce Imamu Yahya ya ruwaito daga Imamu Malik, shi kuma ya ji daga Abdullahi bin Abi Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazmi. Wannan shi Abdullahi bin Abi Bakar bin Amr bin Hazmi mutumin Madina ne, al-Madani. Sannan yana daga cikin ƙadi, ya taɓa zama alƙali a cikin garin Madina. Sannan fiƙa ne. Sannan ya rasu hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 135, kuma ya rasu yana ɗan shekara 70. Ina fatan an fahimta. Allah. To amma waƙafa hadisiyya haka, shin shi wannan Muhammad bin Amr bin Hazm din shine ya ruwaito hadisin koko? Malamai suna da tsayawa akan shi, sun ce akwai nau'i na tashif. Idan na ce tashif, watan shine ya zama na ga wanda ya yi abu, ko nisan shekaru na yau da gobe, masu naƙaltan ilimi sai ya zama na an canza sunan, an ɗora sunan wani akan shi.
Ina fatan an fahimta, tashif kenan. Shine Al-Hafiz Ibn Abdul Barr rahimahullah yake cewa wannan haƙiƙa ya faru, domin wanda ya ruwaito wannan ɗin nan daga kan wannan Muhammad bin Bakr bin Amr bin Hazm, sunan shi Yahya bin Muhammad, amma sai ya zama na tarihi sai ya nakalto ga shi ga wannan mutumin, yace fi'lan wannan tashif ne. Domin me? Yace a immatul hadith gaba ɗaya ba a samu wanda ya ruwaito wannan hadisi gaba ɗayan a'immatul hadith akan cewa wannan Muhammad ibn Amr bin Hazm shi ya ruwaito ba, suna ruwaitowa ne akan Yahya ibn Muhammad shine wanda ya ruwaito wannan. Ina ba ta an fahimta. Yace kuma ƙara dalili, duk ashabu sunan da shauransu su ma ba a samu wanda ya kawo wannan ba. Ina ba ta an fahimta. To kaga nau'i na sina'atul hadith yanda malamai suke bi su gane, saboda canjin suna, a canza wannan a kawo wannan. Duk da in muka shiga can zaka ga kala kala ne, akwai inda ake ibdalin rawin ma bi rawin, a kawo wannan a kawo wannan, shi ma yana da yanayin nashi. Amma wannan ba wai an cire shi bane, a'a, masu rubutu ne wani lokaci garin rubuta wannan sai su rubuta wannan. Ina fatan an fahimta, ba wanda za a yi bane daga shi wanda aka ruwaiton da wanda ya ruwaiton duk sun san haka. In sun san haka aka cire shi ma sunan shi daban. Ina fatan an fahimta. Idan ko abin ya kasance daga alƙalami ne, shine tashih. Ina fatan an fahimta, bisad tashih bil ha. Malam kenan, malam yace mana to gashi, yace shi dan sami annahu sami'a Urwa ibn Zubair, ya ji babban malamin nan Urwa bin Zubair, Allah ya ƙara masa yarda, ya ƙul yana cewa dakhaltu ala Marwan ibn Hakam, yace na shiga wajen Marwan ibn Hakam, Allah ya ƙara masa yarda. Shi wane ne Marwan ibn Hakam? Awwalan Marwan ibn Hakam shine Marwan ibn Hakam ibn al-As ibn Umayya, yana daga cikin sarakunan daular Banu Umayya, shi Marwan ibn Hakam. Kuma Marwan ibn Hakam, su Banu Umayya ko da suka zo suka yi mulki, suka karɓa muku, suka kwaci mulki a hannun zuriyar Sayyidina Rasulullahi alal bait, suka bayan wafatin Sayyidina Ali, zaka ga gidajen su kala biyu ne, akwai Baitul Sufyani, akwai Baitul Marwani. Baitul Sufyan shine ya ɗauki Sayyidina Muawiya, sai ɗansa Yazidu, sai Muawiya Sani. Su kuma daga cikin Baitul Marwani ‘'ya'yan maza ne, wato wanda suke uba ɗaya, wannan da ‘'ya'yan shi, wannan da ‘'ya'yan shi, suna kaiwa akan Muawiya Sani. Shi kuma wannan Marwan bin Hakam shi ya ƙwace mulkin. Daga nan mulkin ya dinga tafiya a zuriyar Marwan. Banu Umayya ne amma gidan Marwan bin Hakam. Ina fatan an fahimta. Shi wannan Marwan bin Hakam ya kasance ya yi khalifanci hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tana da shekara 64 a watan Ramadan. A watan Ramadan ya zamo khalifa. Sannan kuma ya rasu ya bar duniya hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tana da shekara, ya rasu yana ɗan shekara, wani ƙaulin an ce shekara 63, wani ƙaulin an ce a'a shekaran shi 61, saɓani da irin na malamai masu ruwaya. Ina fata an fahimta. Amma shi Marwan bin Hakam shi ba sahabi bane, domin bai tabbata ya ga manzon Allah ya ji daga wajen shi ba. Shi tabi'i ne wanda bai ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk da akwai maganganun malamai da dama akai, za mu yi nan gaba insha Allah. Yace to na shiga wajen shi, in ji Urwa, yace fa tazakkarna ma yakunu minhu alwudu, sai muka tsaya muka yi magana da shi akan abin da yake wajabta alola, da me da menene, faɗa in faɗa, faɗa in faɗa, amma ba kowa ya faɗa kawai san ran shi ba, a'a da dalili. Allah gafarta mala. Shi wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Yace sai na ji faqala Marwan, sai Marwan bin Hakam yace wa min masi zakari alwudu, yace ai in mutum yayi alola ma ya shafi azzakarinsa, wannan sai ya canza alola, alolan shi ta kare. Allah. Faqala Urwa ma alimtu hadha, yace kai ai ban taba jin wannan ba, ban ma san shi ba ne, ban taba jin wannan ba, ban ma san shi ba. Wannan jumla ta Urwa bin Zubair tana da ban sha'awa. Watan abin ban mamaki, Urwa bin Zubair yana daga cikin fuqaha sab'a a cikin garin Madina, hujja ne, siqa siqatun, watan shi abin amincewa ne a addinin shi gaba ɗaya, babban malami wanda ya cika ya tumbatsa, amma ga matsala irin wannan a addini ya ce bai santa ba. Ashe wannan yana nuna mana Kamar yadda Hafiz Ibn Abdul Barri ke cewa, kasancewa ilimin addini duk yanda ka sani akwai wanda ya fi ka sani. Ba zai taɓa yiwa a addini ka ce ka san komi ba, ka san komi ba zai taɓa yiwa ba. Saboda menene? In ba annabawa ba, ba wanda suke sanin addini in and out, komi da komi. Don haka duk yanda ka san abu akwai wanda ya sani fiye da kai, kuma sai ka ga matsala wanda baka taka kara ta karya ba sai ta iya gaji da kai. Ina fata an fahimta. Shi yana jin haka ya ce wallahi ni ban taɓa sanin wannan ba. Ka gani? To da irin na yanzu ne kuwa, to da ka ga lankwaye lankwaye a irin nan. Amma tsoron Allah ya cika zuciyarsu. Yana faɗi ya ce ban sani ba. Don akwai hikima akan cewa abin da baka sani ba ka ce ban sani ba, domin in ka ce baka sani ba ka yi fatawa ne na rabin ilimi. Amma idan ka ce ka sani kuma ya zama na baka sani ba, ka ruguza kanka kuma ka yi abin kunya, tarihi sai ya rubuta ka. Ina fatan an fahimta. To daga cikin tsoron Allah abin da baka sani ba ka ce ban sani ba. Ina fatan an fahimta. Shi sa Imamu Shafi'i Allah ya ƙara masa yarda ya ce ba ilimi ba na addinin musulunci, daidai da harshen larabci babu wanda ya isa ya bugi ƙasa ya ce duk abin da ke cikin harshen larabci na san shi. Ya ce ko da ko sahabi ne wannan. Kaga su da suka tsotse ta a mamako, ya ce ba zai yiwu ba. La yuhitu bil lugha illa al anbiya. Duk harshen da ka ganta ko da Hausa ce, ka kaddara da Allah ya aiko annabi daga ciki, ce to babu wanda zai iya cewa ya san komi a Hausa sai dai shi. Me yasa? Saboda shi muballigun ne anillahi, shi yana isar da shari'a ne. Shari'a ko ba za ta sauka ba da harshen da mutane ba sa fahimta. Ina fatan an fahimta. Wannan kenan. Wannan akwai irin shi a musulunci, akwai alaga mala. Za mu samu Shehu shiyuhil Islam kamar yadda Imamu Zahabi yake ambatan Abu Muhammad, watan wannan Ibn Hazm az-Zahiri. Ibn Hazm az-Zahiri malami ne ya cika ta ko'ina, faqihi, usuli, mu'arrikh, muhaddith, mufassir, duk wani mukawwinat na ilimi addini, kuma mujtahidi mutlaq a musulunci. Da yana mazhaban Imamu Malik ne, da ya cika ya tumbatsa ma ya fita mazhaban Imam Malik, ya koma mazhaban Zahiriya. Ina fata an fahimta. Mujtahid mutlaq a cikin shari'ar musulunci. Amma wata rana shi mutumin Spain ne, kusan larabawan Spain ne, bature balarabe, domin shi ne daga cikin a'imma aka taɓa ruwaitowa shi baicin larabci yana jin harsuna guda huɗu. Eh, kaga an samu mai tilingua tintini alaga kuma. Eh, shi gayi nan ko mu ce maka bilingual ma, shi kowanne ya haɗa. Yana jin larabci, ya iya yaren farisanci, ya iya wasu yaruka guda huɗu. Shekul Islami Allah ya ƙara masa yarda. Amma duk cikan shi da ilimin nan, wata rana aka zo da littafin sunan na Imamu Tirmidhi, ya ce bai ma san Imamu Tirmidhi ba, bai taɓa ganin littafin ba. Ka gani? Kaga ilimi yanda Allah yake gaji da mutane, saboda kaka kai lokacin da kake ganin kaman kai a iya maka, ai da ma kai aka yi ma wahayi. Duk tumbatsan shi da ilimin hadisi, duk cikowan shi da ilimoma, amma ran da ya fara ganin sunan na Imamu Tirmidhi ɗin nan da muke riƙe da shi a hannayenmu, na Imamu Abu Isa, cewa yayi ban taɓa jin sunan shi ba, ban taɓa gani ba. Ka gani? Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Aiwa, duk abin da aka baka na ilimi kaɗan ne. Ina fatan an fahimta. To shine nan wannan hadisin yake karantar da mu, da fatan Allah ya samu dace alfarman Annabi Muhammad. Yace ma alimtu hadha, fa qala Marwan, yana faɗin haka Marwan ya ce to bari in gina, bari in dora maka hujja. Marwan bin Hakam ya ce akhbaratni Busra bintu Safwan, ya ce ai Busra yar Safwan ni ta bani labari. Allah, to wace ce Busra bintu Safwan? Ba mu wuce da ita da wajenta ba daga cikin ruwat ɗinmu. Ita Busra bintu Safwan ita ce bintu Naufal, bintu Asad, bintu Abdul Uzza, al-Asadiyya al-Ansariya, sahabiyya jalila. Tana daga cikin manya-manyan sahabbai wanda sun rayu kuma sun yi tsawon rayuwa hatta ga zamanin mulkin Muawiya ibn Abi Sufyan. Ina fatan an fahimta. Ita ne take bashi wannan hadisin. Me tace? Annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza massa ahadukum zakarahu falyatawadda. Manzo Allah yana cewa idan ɗayanku ya shafi al'auransa bayan yayi alola, to ya je ya ƙara yin wani alolan, alolan shi ta warware. Allah, wannan hadisi akwai abubuwa da malamai suka tattauna a kan shi. Na farko dai akwai riwaya Wanda ya tabbata a cikin sunan Imam Turmizi yana kawo shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man afda bi yadihi ila farjihi duna al-hijab. A riwayan Tirmizi, wa'annan riwayoyi da dama kutub sun ruwaito shi, duna al-hijab ya ce mene? Yace fala yusalli hatta yatawadda, kada yayi sallah sai yayi alula. A wancan duna hijabihi kawai malamai na da magana, amma shi riwayan Imamu Tirmizi da ya ce fala yusalli hatta yatawadda, na ɗaya dai Imamu Ahmad ya inganta wannan. Ibn Yahya ibn Ma'in, shugaban likitocin hadisin duniya, ya inganta wannan. Sannan Imamu Baihaqi ya inganta shi, Darul Qutni ya inganta shi, da wasu daga cikin a'immat. Imamu Hakim a Mustadrak ya ma tabbatar da cewa wannan hadisin yana daga cikin hadisi wanda ya tabbata akan sharaɗin da Buhari ya sa masa sahihi, sai dai bai fitar da shi ba. Ka ji wannan. Don haka duk wanda ya wannan, ashe wannan riwayan yana daɗa tabbatar da wancan. To amma abin da malamai suke dubawa, a yaushe ake nufi idan massa zakarahu? Idan ya shafi al'auransa ne ba tare da kyalle ba. Misali, mutum ya yi alola, sai ya sa hannunsa a juyi, sai hannunsa ya je a juyi, sai ya taɓa al'auransa, wannan alolansa na nan daram. Domin me? Ya taɓe shi a tsakaninsu akwai hijabi na kyalle. Ko kuma a'a, wasu malaman suka tafi in ya taɓe shi ne kamar Imamu Malik, in ya taɓa ne bi baɗini kaffihi, da cikin tafin hannunsa, in dai ya yi da wannan, alolansa ya warware. Shi yasa za ka ga a mazhabin mu ta Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, dukka a wajen wannan za ka ga in ya shafa da tafin hannunsa ko cikin ‘'yan farautansa ko in wannan, bal akwai riwaya ma da Imamu Malik ya ce sai inda sha'awa, ko da ya shafa da wa'innan sai inda sha'awa, amma mujarradin ya wanka ne yasa ya taɓa wannan, ya ce bai da alaka da wannan. Ina fatan an fahimta. To akan inda suka tafi kenan. To amma fa akwai mukhalifun jiddan akan wannan. Mukhalaba na farko, wa'innan fahimtar a'imma kenan. Mukhalaba na farko, waɗanda suka saba ma wannan suka ce a'a, wa'incan ra'ayin malamai a'imma ta irin Hanafiya da malaman hadisin su suka ce a'a, ai Marwan ibn Hakam shi da ya faɗi hadisin, mu dawo kan shi tukunna, shi kan shi ba sahabi ba ne, shi ɗin nan ba sahabi ba ne, duk bai ga sayyidina Rasulullahi ba. Don haka maganan da zai ruwaito ya ce mana wancan ta ce, ba za mu karɓe shi ba, maganan ma ba haka yake ba. Ina fatan an fahimta. Al-Hafiz Sheikhul Islam Sharihul Bukhari Ibn Hajar al-Asqalani ya ce to mun ji idan kun ce ba sahabi ba ne, amma yuqalu lahu ru'ya. Idan malamai suka ce yana da ru'ya, akwai wani siyar da ake faɗin magana suna kiran shi sigatu tamrid. Idan aka ce wa ru'ya, wakila, yuqalu, duk wa'annan baya nuni ƙarfin magana. Ai an ce shi abin da Ibn Hajar ke cewa, ai an ce ya taɓa ganin manzon Allah. Ina fatan an fahimta. Yace to inda ya taɓa ganin manzon Allah ne, ai wannan abin da kuka yi korewa ba zai yiwu ba tun daga ga wajen wanda ya ruwaito. Sai suka dawo suka ce to mu dawo baya. Shi wannan Marwan da kuka gani, lokacin da aka yi yaƙi tsakanin Sayyiduna Ali ibn Abi Talib da Sayyiduna Muawiya ibn Sufyan, ya ce yana daga cikin wanda suka dinga suka Sayyiduna Muawiya akan a yaƙi Sayyiduna Ali. Yace kuma shine ya kashe Talha ibn Ubaidillah. Talha ibn Ubaidillah shi kuma yana daga cikin mubashsharuna bil janna. Manzo Allah ya ce dan aljanna ne, gashi na bayan Sayyidina Ali, gashi shi wannan shi ya harbe shi da kibiya ya kashe shi. Yace sannan kuma suka ce sannan kuma ba shi daga cikin wattabi'ina lahum bi ihsan, ya ce ba shi daga ciki saboda ga abin da yi. Sannan kuma menene, yana ɗaya daga cikin wanda ya ɗaga takobi, ko ka yadda da mulkin su ko kuma kisa. Ce to dan me za mu karɓi hadisin wannan? Ibn Hajar al-Asqalani ya ce to mu dawo da ku, duk bayan wannan da kuke faɗi, mutane nawa suka ruwaito a gunshi? Na farko wanda ya ruwaito a gurin shi, wanda ya ruwaito hadisi a gunshi, akwai Sahal bin Sa'ad. Sahal bin Sa'ad sahabin Annabi Muhammad ne garanti. To ya za a yi sahabin Annabi Muhammad garanti ya san wannan mabannaci haka ya ruwaito wannan hadisi a gunshi? Ina fatan an fahimta. Yace baya yiwuwa haka, ko aikin shi yayi amma bai kora gaskiyan shi ba, yana da nau'i na gaskiya. Yace sannan baitan haka akwai Ali ibn Husayn ya ruwaito a wajen shi.
Sannan Urwatu bin Zubair ya ruwaito a wajen shi, sannan Abubakar bin Abdurrahman ya ruwaito a wajen shi. Duka waɗannan da muka lissafo ba wanda Bukhari bai fitar mishi ba, bai fitar da hadisin shi ba. Buhari ko hujja, hujja a musulunci. In Buhari ya fitar mishi da shi, shikenan, jawazal qantara, ya ƙetare iyaka. Ina fatan an fahimta. Ce to din haka maganan ku anan ba zai tada cewa wannan hadisin yana nan akan shi ba. Suka ƙara kawo wani Hanafiya suka ce to in an a haka ne, ai maganan da aka ce manzo Allah ya ce duk wanda ya shafi al'auransa ya canza alolansa, suka ce ba ana nufin mujarradin shafa bane, kinaya ne wannan. Allah to kinaya anin nisba wala ala a kace a ai kinaya ne, kinaya ne akan ƙarinan da ke tsakanin wannan shi wannan lawa mulazama. Suka ce ai duk wanda aka ce ya taɓi al'auransa ɗaya dole sai an samu ɗaya, imma dai ya fitar da fitsari, imma ya fitar da mani, imma ya fitar da maziyi ko wadi. Suka ce to fitan wa'innan shine ya sabbaba alolan, ba mujarradin taɓan ba. Kai ka ji mu'awwilun ala wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Madrasan Imamu Abu Hanifa ne. In dai ƙwaƙwalwa ne a kalli abu a faɗa, to a musulunci babu irinsu. Shi yasa wasu malaman suke ce musu madrasatur ra'ayi. Ai mun wuto inda muka ce in okay a usulul fiqh ne muka ce Imamu Abu Hanifa an ruwaito yana da littafi sunan shi Kitabur Ra'ayi, amma fa ba mujarradin ra'ayi irin naka ba alaga kuma, a'a ijtihadi ake magana ana. Ina fata an fahimta. To amma wannan magana nasu mawdud, saboda hadisan Imamu Malik faqihun jiddan, a baya zai nuna mana sai ya irda, sai ya kawo wasu hadisai wanda suke dora wannan. To yaya a imma shauran masu hadisi shin sun tafi akan wannan abubuwan da aka kawo akan Marwan bin Hakam? Allah Marwan bin Hakam Allah ya ƙara masa yarda, yana daga cikin wanda ya taɓa yin gwamna a Madina a mulkin su na Banu Umayya. Domin Banu Umayya sun kwalci mulki ne daga shekara 40 suka kama yi, sai na Muawiya ya shekara 20 yana mulki. Sai aka zo da Yazidu dan Muawiya, ya zo ya timbelan shi da shirmen shi ya ƙara gaba. Sai aka kawo kuma bawan Allah Muawiya Sani, shi kuma mutumin kirki, shi bai bi irin yanda Yazidu ya bi ba. Shi wannan Muawiya Sani ita halifanci ma ya ƙara gaba abin shi. Daga nan Marwani ya cafka aka ci gaba. Ina fatan an fahimta. To bayan duk yaushe aka fara karɓan wa'innan mutanen da suka lissafo sun karɓa addini a wajen shi lokacin yana gwamna a Madina kafin ya saɓani da Abdullahi ibn Zubair. Ina fatan an fahimta. Muna tattaɓa wannan ne don ka zamo ala basira, ka amai da kai sakare shashasha, kawai ka je ka zauna a gaban alwilaya wani ya zo ya kinki rawani ya ta zabga maka tarihi surutu. Tarihi da yawan abubuwa ƙarya yana shiga ciki. Kuma kullum duk matsala ba wanda za a zauna a koya maka alola ko a koya maka menene hukuncin kaza a addini. A'a, kullum dai sai dai ai ta karanta maka, ai ta kirkira maka, ai sahabbai sun kaza, sahabbai sun kaza. A'a, ka sani Marwan bin Hakam ba sahabi bane. Sannan wa'annan su wanda suka biyo shi a baya ba sahabi ba, sahabbai bane. Sahabi a cikin su Sayyiduna Muawiya. Ina fatan an fahimta. A zauna a dinga kirkira maka wani ma kila an faɗi hukunci ne akan tabi'in tabi'ai, kai ka zo ka dinga ihu ai menene menene sun ci mutuncin Ahlul Bait. Waye gaya maka tukuna? Siyasa ya shiga ya damalmala abubuwa ana. Kai ka rasa inda zaka ɗauki addininka sai a bakin alwilaya, alwilayan da take mukhtalafa fiha. Wasu na Kaduna ba su yadda ba, na nan ba su yadda ba, na nan ba su yadda ba, su ma wasu daga cikin su. Kai anan ne zaka ɗauki addini ka bauta ma Allah da shi da zage-zage? Mu addinin musulunci ai zagi ma zagi haramun ne a musulunci ko da da arne. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Har wanda ba musulmi ba an hana zage shi, ballantana khiyarul muslimi, fiyayyun musulmai wanda baka ci karo da su ba sama da shekara 1400 tsakanin wani ma tsakanin shi da su. To dan me ka auka ma mutuncin su? Ina fatan an fahimta. Yawwa, ka zama wayayye, in zaka kalli abu ka san me kake kallo. Yawwa, ina fatan mun fahimta. To haka nan a imma da suka zo, waɗansu suka karɓi wannan hadisin, musamman a imma wanda suke ashabu sunan. In nace ashabu sunan ina nufin Tirmidhi, Abu Dauda, Nasa'i, Ibn Majah. Ina fatan an fahimta. Waɗannan su ne ake ce musu ashabu sunan. Ina fatan an fahimta. Suka karɓa wannan. Imamu Malik da ya zo ya karɓa ce ya inganta. Shi ko Imamu Abu Ahmad bin Hanbal ma fatawa yake yi da wannan hadisin.
Ce duk wanda ya yi alola in dai ya taɓa al'auran shi da tafin hannun shi ko ya tabbata ga manzon Allah ya alolan shi ya ruguje. Imamu Ahmad, ina ba ta an fahimta. Shi kuma Imamu Muslim ba wa sakata an zalika, sai ya shiru bai kawo hadisin a ciki ba. Ina fatan an fahimta. Duk wannan yana nuna mana a imma yanda suke bibiya. Hikiman faɗi menene? Kaga yanda ake ƙoƙarin a kare addinin musulunci, a kare wani shubuha wanda zai barko. Kaga yanda shi an ci yana ne yake neman ya taso ya ruguza mana addini a wannan matsalan ko? Kaga ta ina aka faro? Ta Marwan bin Hakam. Yanzu kana samun wanda yake da wannan naz'a sai ya ce maka ai da Marwan a ciki ma ba za a karɓa ba. Allah, Imam Malik ya karɓa, duk a'imman duniya sun karɓa. Bal Ibnu Yahya ibn Ma'in cewa yake, shi a cewa yake laula anna malikun sahha al-hadith, laula anna malikan sahha al-hadith, ya ce lama laqultu lama sahha min masl farj shay'un min ahadith an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace baitan al-Imam Malik ya ce wannan hadisin ya inganta, shugaban likitocin hadisin duniya cewa yayi baitan Imam Malik ya inganta shi, da ban ce wani ba, da na ce duk duniya babu abin da ya inganta a wannan babi. Ina ba ta an fahimta. To amma a imma sun inganta shi, domin in ana yawo da hankalin al'umma sai a zauna a ce maka ai wanda ai akwai makiyin Ahlul Bait ma a cikin sanadin, tun haka duk wannan hadisin bai inganta ba. Wannan ba daidai ba ne. Ina fatan an fahimta. Wallahi duk sanin sanka da Ahlul Bait baka kai su Imamu Malik ba, alaga mala, saboda an ci mutuncin su, an azabtar da su fiye da yanda baka zato akan Ahlul Baiti, amma bai sa sun koma sun mai da addinin su addinin zage-zage da kafirtawa ba. Ina fatan an fahimta. Da fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To wannan hadisi abin da yake nuna mana dai wancan hukuncin an goge shi, amma hukuncin da yake matabbaci shine in mutum ya shafa, amma da ya kasance babu kyalle ko babu wani sutura a tsakani, kuma ya shafa da cikin tafi ne. Allah kila mala ya ce to da zai shafa da bayan hannun shi fa babu komi, da zai shafa da kan kumban shi fa ba komi. Ina fatan an fahimta. Yawwa, saboda me yasa wannan tafin hannu yana da wani tape da yake da shi wanda ba kowa yake da shi ba. Ina fatan an fahimta, ba ko ina a jikin dan adam yake da shi ba nake so in ce. Ina fatan an fahimta. To da fatan Allah ya samu dace alfarman Annabi Muhammad. Malam Ubaidullah Al-Laythi yake cewa wa haddathni amma wa haddathni an Malik wa haddathni Yahya an Malik an Isma'il ibn Muhammad ibn Abi Sa'd ibn Abi Waqas عن مصعب بن سعيد بن أبي وقاص أنه قال: كنت أمسك المصحف على سعد بن أبي وقاص فاحتكت، فقال سعد: لعلك مسست ذكرك. قال: فقلت: نعم. فقال: قم فتوضأ. فقمت فتوضأت ثم رجعت. Wannan hadisi ya ce Imamu Yahya ya ce Imamu Malik ya ruwaito ya bani labari, shi kuma ya karɓo daga Ismail ibn Muhammad dan Sa'ad bin Abi Waqas, shi kuma dan Mus'ab bin Sa'ad bin Abi Waqas, annahu qal. Shi wannan hadisi na Ismail ibn Muhammad wanda yake ɗa ne ga Sa'ad ibn Abi Waqas, kenan Muhammad shi ne ɗan Sa'ad ibn Abi Waqas, domin Sa'ad ibn Abi Waqas yana da ‘'ya'ya, daga ciki akwai Muhammad ɗin nan, akwai Mus'ab, akwai Amir da shauransu. Wani ruwaya ma akwai Anas a ciki. Ina fatan an bayyana shi duk ‘'ya'yan shi in yayi ba sai ya sa sunan abokan shi na makaranta, ya sahabban Annabi ya sa Amir, sai na Amir, ya sa sai na Anas, ya sa sai na Mus'ab bin Zubair. Ina fatan an fahimta. To shi haka ya sanya. To daga ciki ɗan ɗaya daga cikin waɗannan shine ya ruwaito. Shi Muhammad ɗin nan wane ne? Shi Muhammad bin Abi Waqas jika ne ga Sa'ad bin Abi Waqas al-Madani. Yana daga cikin malaman Madina wanda ya yi ruwaya a wajen baffansa, watan yayin babansa. Akwai Amir, akwai Anas, akwai kuma Mus'ab ɗin nan. Sannan malamai da yawa sun ruwaito a wajensa. Ibn Jurayj, Sheikhul Hadith, Imam Malik, Imam Sufyan ibn Uyayna, duk waɗannan da wasu daga cikinsu sun ruwaito a wajen wannan Muhammad ibn wannan Isma'il ibn Muhammad ibn Sa'ad, dukansu sun yi ruwaya a wajensu.
Shi kuma ya ce annahu qala kuntu amsiku al-mushafa ala Sa'd ibn Abi Waqas. Sa'ad ibn Abi Waqas, Allah ya mishi albarkan shekaru, har ya ga jikan shi da dan da jikan shi ya haifa. Yace na kasance wata rana ina riƙe da Alqur'ani ga shi Sa'ad ibn Abi Waqas. Fa hakattu, sai na yi susa tahta izari, watan sai susa ina riƙe mishi da Qur'ani yana karantawa. A wani ƙaulin an ce yana karantawa ne yana biyo hadda, shi kuma yana dubawa masa yana gani. Wani ƙaulin kuma an ce a'a, yana riƙe mishi ne da shi haka, shi kuma yana karantawa yana gani. Yace ina cikin yin haka sai ƙaiƙayi ya kama ni, sai na sa hannuna a ƙarƙashin wandona, kaman wando izar misali. Yace sai na sosa jikina, ina sosawa, faƙala Sa'dun, sai Sa'ad ya ce mishi la'allaka masista zakara, ƙila ka shafi al'auranka. Anan nukuta lugawiyya, kaga kalman masu yana zuwa bi fathi sin, masu yana zuwa kwa wannan bi kasr sin, masisu. Ina fatan an fahimta, masasu ko masisu. Amma a nan abin ban sha'awa, a luga galiban in ka ji nahiyatul fathi shine lugatul Hijaz, amma a nan kuma kasra din shine afsahul lugat, wata masisun shine yafi masasun. Ina fatan an fahimta. Yace to sai ya ce min halaka shafi al'auranka da ka je susa a ƙarƙashin wandonka. Qala fa qultu na'am, nace mar ƙwarai kuwa. Fa qala, sai ya ce qum wa tawadda, je ka canza alola. Fa qumtu, sai na tashi, fa tawadda'tu, sai na canza alola, thumma raja'tu, sannan bayan na je na canza alola na dawo. Kaga wannan hadisi na biyu da Imamu Malik ya kawo, wannan asar na biyu yana nuna ga wani sahabi ma daga cikin sahabban Annabi Muhammad, banda wa'innan da kuke magana, shi ma yana da wannan fahimta cewa idan mutum ya yi alola sai ya taɓa al'auransa da hannunsa kai tsaye a irin wa'innan yanayin da muka ambata, to alolansa ya kare. Dun ga Sa'ad ibn Abi Waqas ya umurci wani ya je ya canza alola. Kaga wannan yana daɗa ƙarfafa hadisin Busratu bintu Safwan kenan. Ina fatan an fahimta. To haka nan hadisi na gaba ya ce wa haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullah Ibn Umar kana yaqul. Yace Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma daga Imamu Nafi, babban malamin Imamu Malik wanda muka san shi, ya ce anna Abdullah Ibn Umar kana yaqul, Abdullah dan Umar yana cewa idza massa ahadukum zakarahu, idan ɗayan ku ya shafi al'auransa, faqad wajaba alaihi alwudu. In dai yana da alola sai ya shafi al'auransa da irin ko cikin tafin hannunsa ko ba kuma ko ƙauyensa ko wannan nasa da kuma an ƙwariki shahawa, wannan alolansa ya warware. Amma ba irin misali inda mutum ya zo sai zai sa wando ya gama wanka ko menene ko tawul ko menene sai ya taba, a'a, wannan ba a maganar irin wannan a ciki. Ina fatan an fahimta. Banda irin wannan wanda mutum da sanin shi ya je wannan, ina fatan an fahimta, wannan alolansa ya warware. Mala yake wa haddathni an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi annahu kana yaqul man massa dhakarahu faqad wajaba alayhi alwudu. Hisham ibn Urwa, Imam Yahya ya karɓo daga Malik, shi kuma ya karɓo daga Hisham dan Urwa, babban malamin nan namu wanda ya gabata, shi kuma ya karɓo daga babansa shine Urwa bin Zubair, annahu kana yaqul, ya kasance yana faɗi, man massa zakarahu, duk wanda ya shafi al'auransa da gangar, faqad wajaba alaihi alwudu, haqiqa alolansa ya warware don alola ta kama shi. Ina fata an fahimta. Wa hadathani an Malik an Ibn Shihab an Salim ibn Abdullah annahu qala رأيت أبي عبد الله بن عمر يغتسل ثم يتوضأ، فقلت له يا أبتي أما يجزيك الغسل من الوضوء؟ قال بلى، ولكني أحيانا أمس ذكري فأتوضأ. Wannan hadisi Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma Imam Malik ya karɓo daga Ibn Shihab Zuhri, shi kuma ya karɓo daga Salim maulan Abdullahi bin Umar kenan, shi kuma ya karɓo daga Abdullahi annahu qal, ya ce Abdullahi bin Umar ya ce ra'ait, na'am, shi kuma wannan Abdullahi dan Abdullahi bin Umar din ne, shi kuma ya ce ra'aitu abi Abdullahi, na ga babana Abdullahi bin Umar yagtasilu, yana yin wanka, sai in gan shi ya shiga wanka, sannan kuma in ya fito sun mai tawadda'u, sai in gan shi ya fito yayi alula. A'a, fa qultu lahu, sai na ce mishi ya abati. Wannan kiran Ya abati nau'i ne na tausayi, kamar ka ce baba da Allah kaza da Hausa, irin da murya na rausasawa na jin kai. Idan kuma Turawa ne, hello my daddy, ko kuma inda ya shigo mana yanzu kalman daddy dina neman ya kwakwace mana wasu abubuwa na al'ada. Daddy menene menene ga sunan da na Larabci, mu ba Larabawa ba ne algafsu mala. Kawai ka ce mana baban gida, ko kuma mai gida, ko ɗan Tanimu, ko ɗan da wannan yana da kyau algafsu mala. Sakafa ne na al'ummar mu, mu ma abu ne mai kyau, ba kawai ka ta jefar da naka ba. A sai ka gaya mishi shi ma nan, shi ma baban gida, da ɗaya sunan da ba a faɗi, ina fata an fahimta. Duk irin wa'innan abu ne mai kyau, ba kawai a ta juyawa ana daga daɗi sai wannan ba, ko a ta sauraron littattafan novel ɗin nan na Hausa ko na Larabci, da ka samu suna ka runguma ka je kai wannan. Yanzu ga yana kirikiri kana ji kana gani, za ka ga sunan yarinya Siyama ne, sunan yarinya mace a ce wai Siyama, Siyama kai sunan asaumu namiji ne a Larabci, amma sai kai magana sai a ce ai an ce Siyama ne. Wallahi ko a Larabawa ni ban taɓa ganin irin wannan ba, ban taɓa jin irin wannan ko a suna a ce sunan mutum Siyama, amma dai akwai wannan. Za ka ji sunan mutum namiji Islam, za ka ji sunan na mace Iman, ina ba ta an bayyanta. Duk irin wannan namiji za ka ji Hassan ko kuma Husnayai, ko kuma ka ji ita kuma ta mace a ce mata Husna ko Busna, ko irin abin da ya shafi wannan suna wanda yake ko Basma mai murmushi. Ina mata duk ina da asali irin wa'annan, amma ka ji irin su Siya, su wata wane ne, su ga sunan mu ma dai in muka sai mu kalla. Larabawan Najeriya sun fi Larabawan can alaga. Ina ba ta an fahimta. A'a to don Allah mu daina kora namu. Wata rana ƴaƴanmu in suka taso ina za su samu sakafan mu? Mu ma muna karanta literature na Larabci. Me yasa mun ya karanta? Albarkan fahimtar hadisi da Alqur'ani. To mu ma muna san a zo su ma suna karanta namu. To in kun babbatar da sunayen namu, su ɗan tani, su ɗan gude, su lantai da laure, Allah ya ƙara musu lafiya. Ina ba ta an fahimta. To ya za a yi? Ai yana da kyau kai ma ka rinka yin haka. Wata rana ina ɗalibi, muna makaranta can, mun je Cairo University, akwai wani abokinmu Dr. Tijjani Yusuf, zan ga gidan shi can Locust, yana karantarwa a Cairo University, yana karantar da Hausa. Ina zaune ina kallon ikon Allah. In aka zo kawo misalai sai ka ji na koya musu kusfa, limanci, anguwan iya, kawai da wane. Sai da fito na ce ma haza, ya ce a mu koyi na su wala su koyi wala ta laka balarabe ya dage ewa doctor anguwan iya, haka za ka ji shi na ta koyo. To kaga ai mu ba da kyau, ko ba komi menene ya iya koyan namu, ya iya anguwan iya, ya iya menene da irin wa'annan limanci. Ko wani yaro da naje na gan shi na rubuta yanda ake hada jum'a menene sigan jam'i a Hausa. Ai sai dai ka faɗin man Hausan, amma kana haɗa jam'in kai sai ci gyaran ka. Yanzu in ya dinga kawo maka wasu ababe a cikin Hausa ka kana kallon shi, ka dai fi shi iyawa, zai iya, yana iyawa, yana magana, amma wallahi malam ka'idan wane wane kai da shi. Akwai profesoshi akan Hausa, ka je ka zubi littafan su gunduma gunduma. To malam in muna ta kashe wa sunayen ƴaƴanmu mun koma da shi Siyama menene, yanzu Laura ma ba a cewa wai sai dai mene Laura. To dan me Laure a faɗa Laura su jire su ma ba su da redin su koya. A malam mu ma muna da kyau wallahi, abubuwan mu yana da kyau malam. Ai da kin biyan malam nan duka kayi shi kawai, kayi shi su ma su zo su ɗanɗana su koya. In muna koyan nasu da wuya, su ma su zo su ɗanɗana namu. Ina wata an fahimta. Abu ne mai kyau wallahi. Yanzu Laura sai an sa mata wata ti ko ka rasa to ina za ta je. To Allah ya sa mu dace, alfarman Annabi Muhammad. To shi ya ce na ga babana, shi Abdullahi bin Umar ya ce na, shi dan Abdullahi bin Umar ya ce na ga babana. Daman a bayan mun muto yana daga cikin wasu daga cikin sahabban manzon Allah sukan sanya ma ƴaƴansu sunan da suke da shi. Misali sunan ka Nura ne, sai ka haifi ɗa ka ce mai sunan shi Muhammad Nura, akwai shi. Abdullahi bin Umar gashi ya sa ma ɗan shi. Sannan za mu zo akan wasu daga cikin sahabbai za ka ga irin wannan, har a tabi'ai ma ana samun irin wannan. Ina fatan an fahimta. To shine ya ce wannan shi dan wanda ya sa man Abdullahi shine yake ruwaito wannan, ya ce ya ga baban sai ya fito wanka sai ya zo ya alula. Shine ya ce fa qultu lahu ya abati, nau'i na tausayi ya fi ka ce ya abi Ko baba kaza, ko da Hausa ba girmamawa, Allah baba kaza. Ina fata an fahimta, a ɗan saukakar da murya, domin abin ba ban sha'awa a musulunci ɗaukaka murya ba haramun ne kai tsaye ba, amma Allah ya ƙi jinin wannan. Yana cewa inna ankaral aswati la sautul hamir. Me yasa Allah ya ce mafi munin sauti sautin jaki? Saboda duk in ya ɗaga, wanda ke nan sai ya ji abin da yayi a can. Kaga munin ɗagawa. To haka shi Allah, a haka su iyaye ake. Shi yasa aka ce ma wakhfid lahuma janaha dhulli, ka saukakar da komi naka, kada ya zama tsakaninka da iyayenka ɗaga murya, ko tsakaninka da wanda ya fika shekaru ne ba a san ɗaga murya, ko tsakaninka da yayanka yi zaman yi alaƙa mai kyau. Haka sahabban Annabi suke yi. Sai da ya zama na lokacin da suka ɗaga murya a gaban shi, da aya ta sauka ta ce an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Sai da ya zama na akai fada, sai na Umar ya ce ina ciki, ya ce tun daga nan ban ƙara cewa abu kaza ba ya Rasulullah. Sai ya ce wai me kace Umar? Duk in zai magana sai na Umar zai magana da manzon Allah, sai manzon Allah ya ce daga muryarka, me kake cewa ne? Saboda ya ce saboda tsoron kada a ruguza aiki na dan na daga sauti na a gaban Annabi Muhammad. Ina fata an fahimta. To wannan ladabi ne mai kyan gaske, mu ma ya kamata tsakaninmu da iyayenmu da malamanmu da yayyinmu da kai haƙanninka alaga mala. Yawwa, saboda Alqur'ani mu ya ce mana wa qulu lin-nasi husna, ku gaya ma mutane zance mai kyau. Ina fatan an fahimta. To wannan ya ce, sai ya ce ya abati, ya babana, amma yujzika al-ghusl min al-wudu? Kaga wannan tambaya ne, amma me yake nema da shi? Yana tambaya ne, istifham yake yi. Shin yanzu istifham ne, amma mene inkari? Algardu minhu inkar, yana inkarin ya za a yi kai alola ka je ka yi wanka, kuma lokacin nasu ba Lux ba shauran irin nau'o'i na sabulan nan, wallanda naka ce na sabulu. Yace ya za ka yi ka je kai wanka kuma ka zo kai alola? Ai wanka ya isa, saboda irin hadisan da suka gabata a baya. Ina fata an fahimta. Yace ya za ka yi haka? Qala, to kaga da yake baban mai fahimta ne, ba wanda zai haka ba ne ya balla ma dan haran duk ka fara zama mara kunya ko ne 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 dan zamani ko a'a. Sai ya tsaya ya kalle shi, ai addini yaron yake tambaya. Sai ya ce mishi a'a. Sai ya ce bala, haka ne. Sai ya tabbatar da shi maganan ka haka ne, bai kamata a ce kenan na yi alola na yi wanka ba in zo in alola, amma ga istidrak, sai dai walakinni ahyanan amusu zakari fa atawadda. Yace wani lokaci, ba ko da yaushe ba ne, na yarda da maganar naka, amma wani lokaci nikan zo ina wankan ne, sai ya zamana hannuna bayan na gama sai in taɓa al'aura na sai in wannan. Ina fatan an fahimta. Amma wannan yana daga cikin wara da taqiya irin da tsantseni irin na Abdullahi Ibn Umar. Ina fatan an fahimta. A hadisi na ƙarshe yake cewa haddathni an Malik an Nafi an Salim ibn Abdullah annahu qala kuntu ma Abdullah Ibn Umar fi safarin فرأيته بعد أن طلعت الشمس توضأ ثم صلى. قال فقلت له إن هذه لصلاة ما كنت تصليها. قال إني بعد أن توضأت لصلاة الصبح مسست فرجي ثم نسيت أن أتوضأ فتوضأت وعدت لصلاتي. Wannan Imamu Yahya ya karɓo daga Imamu Malik, shi kuma daga Imamu Nafi'i, Imamu Salim bin Abdullah, shi kuma Salim ɗan Abdullah bin Umar ya ce annahu qal, ya ce kuntu ma Abdullah bin Umar fi safarin, wata rana muna kan tafiya tare da Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce fara'aituhu ba'da an tala'ati shams, sai na gan shi bayan rana ta kullo, watan wajen hantsi kenan, tawadda'a thumma salla, sai na gan shi yayi alola ya kuma yi sallah, ba kuma a irin lokacin da na saba ganin shi yana wasu nafilfili ba. Yace faqa'a faqala qala faqultu lahu, ya ce ina ganin haka sai na ce mishi inna hadhihi la salatun ma kunta tusalliha, ya ce lallai wannan wata sallah ce ta daban, special ce, don haka baka kasance kana yin irin wannan sallar ba. Kaga ashe duk abin da malaman su suke yi ruwaito mana shi suke yi, har sallah ya taba yi kaga, amma sai da ya gane cewa ga irin lokacin da kake yi, amma wannan baka kasance kana yi ba. Kaga abu mai kyan gaske, abu mai kyan gaske ɗalibi ya koyo irin wannan ga malamin shi, amma in malamin fa mai fahimta ne.
In wani ne wanda bai fahimta ya ce samun ido ma kake yi, kai kenan kullun sa ido, mutum yana sa ma malamin shi ido da tsana da wane ne da wane ne, eh. To kuma sai ka ji ana, ko kuma ka ji ana, in ana addu'a yana la'ila fi quraishi da wane, yana kallon yana wa bi rabbin nas falakin nas. La, a samu fahimta, samu fahimta. Ai al-ilmu rahimun baina ahlihi. Shi ilimi zumunta yake kullawa tsakanin al'umma, baya kawo fada, baya kawo hayaniya. In ka kawo abin da ba daidai ba ne, kawai mutane su ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka Qur'ani ya nuna maka. Ko qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an. Ku zo in karanta muku Qur'ani ku ji, kuma in kuna da naku ku karanta in ji. Yawwa, kaga kai da hujja. Ina fata an fahimta. To in ka samu malamin mai fahimta irin wannan, sai ku irin haka da shi. Qala inni ba'da an tawadda'tu li salati subhi. Yace ai baka fahimta ba ne, ni na bayan na yi sallan asubahi masistu farji, sai ya zamana na bisa kuskure. Me ke yawan kawo haka? Su zamanin su ba wando suke da shi ba, izar ne. Izar ɗin nan zani zani. Yanzu kana fita Afirka nan ka koma ka tsallaka Asia, irin Sharqil Awsat, irin mutanen Indonesia, Thailand, da irin tan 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 da shauransu. Kuna cikin hostel zaka ga mutum ne yana ta haka, ko kuna tsere da shi yana daura zanin shi. Su daura zani suke yi, duk zannuwa suke da su, ba sa sa wando. Galiban in ka gan shi da wando to zai fita zai nisa, amma in dai yana gida ko masallaci da zanin shi zai zo ya daura, kuma ya kaga yana rangada maka karatun Alkur'ani kamar mala'ika. Wallahi haka suke. Kamar kuma mutanen Zimbabwe ne su, a mutanen Zambia. Su kuma mutanen Zambia, wata rana dan uwana ɗalibi da muka je, kawai ya dinga faɗa, ya za a yi a cikin masallaci kawai mutane suna shigo mana da zani kaza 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 kaza. Sai wata suka fara ya suka ce wannan sabon zuwa ne. Kaga shi kawai ya wai ya ɗauka ko ina al'umman duniya ko ina sa wando ake yi. A'a, ba sa sa wando alga su ba su san shi ba. In ga ma sai su kura maka ido, sai in za su fita cikin mutane suke sawa. Su ko mutanen Zambia abin ba mamaki, su maza ne ke yin kitso ba mata ba. Mata sai dai su gyara kansu, gyara kansu, gyara kan, amma su ko maza in suka tara kan nan suka yi haka, kawai sai su ko ina tsohon sanata na can, sai in suka tara haka kawai sai ga sun naɗa me yake da sunan shi kitso sosai. Haka za ka gan shi kuma shi ko a jikin shi ya zubo shi nan, ya zubo shi nan, ita harkokin gaban shi. Kaga to al'ada iri-iri. Shi yasa musulunci ya ce a'a, shi al'ada musulunci bai ce ga wani al'ada nashi ba yayi adoption nashi. A'a, ya bar kowanne yanayin al'ummarsu. Muna fatan an fahimta. To kada ka je ka ga mutane da al'adansu kawai ka tubure ka ce haramun ne kaza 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 kaza. A'a, bal shari'a ma na tabbatarwa al-ma'ruf urfan kal mashru'i shar'a. Duk abin da ya zama ne ya zama sananne a al'adan mutane, bai ci karo da shari'a ba, ka ce wannan saba mishi kamar saba ma Alqur'ani ne da hadisi. Ina fatan an fahimta. To kaga irin wannan ya ce bayan rana ta me ya ce ga nan fara'aituhu ba'da an tala'at ash-shams tawadda'a thumma salla. Yace na gan shi bayan rana ta bullo ya alola ya salla. Qala fa qultu lahu, sai na ce inna hadhihi la salatu ma kunta tusalliha. Wannan sallan da kazo kana yi ai baka kasance kana yin irin wannan ba. Qala, sai ya ce inni ba'da an tawadda'tu li salati subhi, na tanni na kasance ne bayan na yi sallan subahi masustu farji, na taba al'aurana, saboda na gaya muku yawanci wando suke kyallan ne zani ne, shi sa irin haka yake yawan faruwa. Summa nasitu an atawadda, ya ce bayan can ne haka sai na manta in canza alola, fa tawadda'tu, watan har ya riga yayi sallah kenan da wannan. Yace bayan haka na tuna, fa tawadda'tu wa udtu li salati, din haka sai na tuna sai na dawo ne alola yanzu na canza sallah. Kaga aikin sahabbai wa'innan wanda Imam Malik ya ruwaito a bayan nan yana ƙarfafa mana wancan cewa wannan hadisin da manzo Allah ya ce duk wanda ya shafi al'auransa bayan ya wannan dole ne ya canza alula, matukan ya shafe shi ba tare da kyalle ba, ko kuma ya shafe shi in ko kuma ya shafe shi ne da tafukan hannunsa ko cikin ƴan yatsunsa, kuma sannan musamman ma akan hanyar sha'awa, wannan alolansa ta warware. Da fatan Allah ya samu dace alfarman Annabi Muhammad. Nan za mu tsaya sai dai inda ɗan tambaya sai inda muke shi zai mu.
Kamar bayanin ka farko na karatun wannan hadisin sai ka shiga maganar nasi wal mansukh.
Wannan menene hikimar Alƙur'ani ko hadisi a ce nasi wal mansukh?
To, idan aka ce nasikh wanda ya goge, mansukh wanda aka goge. Alqur'ani ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Duk abin da muka kawar za mu zo muku da kaman shi ko kuma mafi alkhairi da shi. Hikiman anan sauƙi ga addinin musulunci. Sauƙi ga addinin musulunci. Da a musulunci akwai ayoyin da suka sauka, misali kaman yaƙi a musulunci, cewa ake a yi yaƙi, za ka ga Allah yana cewa ko mutum 1000 ne in kuka zo, ko ku 100 ne, ba za ku gudu ba sai kun yi yaƙi da wannan. A ƙarshen aya, a ƙasa da ayan sai Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu wa alima anna fikum da'fa. An zo an sauƙaƙe, an ɗauke wannan, a karanta ayan amma ba ta aiki a nan. Allah ya san da cewa kuna da rauni. Yanzu in mutum 100 ne, in su 100 ne kafiran ku in su 200 ne ku kuma ku 100, ba kwa gudu ba, kaga ninkin ku da ɗaya kenan, kowane mutum da ɗaya, ba a yi wannan ba. Kaga nan an soke hukuncin aya amma ga tilawanta. Ina fatan an fahimta. Kaga an soke hukunci ga amma ga tilawanta. Sannan akwai inda kuma akan share tilawan da hukuncin gaba ɗaya. Kamar da a farkon musulunci, a sheku wa shekhatu idza zanaya farjumuhuma. Aya ne a cikin suratul Nur, mace tsoho da tsohuwa in suka yi zina ku jefe su. Sai Allah ya mene? Sai aka share wannan aya, sai aka kawo azzaniyatu wazzani fajlidu minhuma. Da a shari'a in suka yi zinan kashe su ake yi. Sai aka share aya, aka cire tilawanta, aka kuma cire hukuncin. Maimakon a kashe, sai aka zo da wannan azzaniyatu wazzani fajlidu minhuma fajliduhuma 30 jalda, 100 jalda kai, afwan. Ina fatan an fahimta. Sai aka zo aka ce mai zina idan yaro ne da saurayi da budurwa ai musu bulala, kaga ba kisa kenan. In tsoho ne da wannan a jefe su. To haka shari'a yake zuwa. Akwai kuma wanda za ta zo aya ta tabbata gata gata ana karanta ta amma an ɗauke hukuncin. Kamar mene? Kamar wanda ya yi sata ko ya yi wani abu, idan aka kama shi aka yi hukunci a shari'a, sai a sa shi a kore shi a gari, watan a kore shi a gari, a ce ya bar garin ya koma wani gari. To dai anan shari'a da ya zo sai ya zama na magabata na ƙwarai sai suka fahimta. Sai na Umar sai ya ce ni ba kore ka zan yi ka tafi wani garin ba, in ka je sai ka zamo fitina a can. Sai ya kirkiro gidan yari, sai ya sa a gidan yari. Imamu Abu Hanifa ya zo ya ce wannan shine muradin Allah, nan ya fi cancanta a ce an ije ba a kora ba, domin in ya je can zai ci gaba. Kamar wanda ya zina ko wani abu, in aka yi mishi a ce ya fita garin. Ina fatan an fahimta. To kaga irin wannan ga ayan ga hukuncin, amma kuma korewa a ce sai ka fita garin fa babu shi a shari'a. To asalin dai abin da yasa ake goge abu a shari'a sauƙi, wato in aka goge mafi wahala sai a kawo maka mafi sauƙi. Wani lokacin kuma za a iya goge mafi sauƙi a kawo mafi wahala, lura da wani abu. Ina fatan an fahimta. Yawwa, Allah ya samu dace.
Cikin masallatansu ne ko gaba ɗaya aƙidunsu kenan?
Masu sa zani ne yake tambaya a masallatansu ne ko aƙidunsu ne? Ai wannan bai da alaka da aƙida. Aƙida tauhidi ne. Su musulmai ne bittifaq. Shi al'ada ne kawai, sa sutura al'ada ne. Ina fatan an fahimta. Shi abin da yake wajibi a musulunci, ka sanya abin da zai rufe al'auranka. In kana iyawa ka sa jeans, ka sa shirt, ka sa duk wani nau'i, in dai ya rufe al'auranka shi kenan abin da musulunci ke so. A musulunci ba wani kaya a ce wannan suturan kafirai ne, a ce wannan na musulmai. Sai dai misali, yanzu misali malam mai wada, duk inda yayi ana malam mai wada, malam mai wada, ya zo cikin kusfa da tirikwata da riga iya nan, ai ba zai yi ba. In aka kalle ka ba a ce ka yi laifi ba, amma ka saba mu koyarwar al'adarmu. Kuma malam din da muke ce maka ya kai akai ina, kaga ba yayi ba. Ina fatan an fahimta. Ina fatan mun fahimta, amma ba ya saba ma Allah bane a wannan. Su abin da yake faruwa a hostel da gidajensu da alƙaryarsu inda suke rayuwa, ko hotunan su in suna nuna maka, za ga haka suke sawa, haka ne kuma shigan iyayensu. Amma idan sun zo irin makaranta, irin gari, irin namu nan, lura da haka mutanenmu suke yi, su ma sai su je su siyo, in za su fita sai su siyo irin wannan, sai su ya zamana suna sawa suna zuwa Cikin university faculties da wane ne da yawo a gari, amma yana shigowa cikin hostel, ba gidan ɗalibai ba ne nan, a ai zai ɗauko abin shi ya daɗa. Ina fatan an fahimta. A haka kuma za a gan shi ya sallah, ya wannan, ya komi da komi. Ina fatan an fahimta.
Dan riga suke yi ko
A'a, suna sa riga fa, ko fahimta, ba wai kawai tumbir suke yi ba, haba ala za su mu fahimta, suna sa riga. Shi wando ne ai, wando babu nasi a shari'ar musulunci da ya ce manzo Allah ya sa wando. Manzo Allah izar ya sa, shine izar ɗin yake daidai da kaman zani. Ina fatan an fahimta, su zani ne ba sa, wando ne ba izar suke sawa. Ina fatan mun gane.
Ni ma kamar al'adun ne. Akwai al'ada guda biyu na kitso. Ana rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa kitso. Sannan akwai maganar irin abin da ya shafi al'adun kamar Turawa da Larabawa na sumbantan wasu daga ‘yan uwansu ko kuma haka dai.
To, al'adu iri-iri ne, shi yasa shari'a ya ce kowanne ya ije mishi daidai yanayin shi. Misali, maganan da ka ce an ruwaito sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wai ya taɓa yin kitso, to ban taɓa ji ba, ban taɓa gani ba, amma ban ce ba shi. Yau, ni dai ban taɓa ji ba, ban gani ba, amma ban ce ba shi ba. Inda shi muna buƙatar mu ma a ilmantar da mu, amma ban sani ba gaskiya saboda Allah. Magana kuma akan cewa misali kamar mutum, manzo Allah yana daga cikin sunnan shi idan ya ɗauki yaro haka ya sumbance shi. Ina fatan an fahimta. Tausayi tsakanin uwa da ɗa sumbanta. Har wata rana na taɓa ce ma wani wata yarinya muna makaranta, muna masters ma, na ce mata in na ga in suka haɗu da mamanta ta sumbanci mamanta da ƴan ƙanninta kowa, sai na ce mata ni ko kin ganni tunda nike, tunda mahaifiyana ta haife ni ban taɓa sumbantan yatsanta ba, ita ma bata taɓa sumbanta na ba. Haka ne ta ce la ila ina tausayi, ina da kai baka da tausayi ne, har suna mun haka wai da imani ko a tare da kai daram daram. Saboda me yasa? Saboda su ɗabi'an su ne. Maza Allah haka ɗabi'an shi ke, in ya ɗauki yaro ya sumbance shi ya mishi wannan ya shine alaman tausayi a gare su. Uwa da ɗa, ko da ko fa kaka ɗauka uwa da ɗan ƴar uwa wanda suke shaƙiƙi, irin musamman ƴar uwanka ta yi aure a waje kaza, ta zo in suka haɗu su gaisuwansu runguman juna ne, sumbantan juna da sauransu. To yanzu misali mu kuma in an haɗu ya ne tsuguna a ƙasa, zubar da takalmin, ina uni, ina gajiya, an zo lafiya, an zo lafiya, karɓa kayansu ka taimaka musu. Ko kila mu in suka ga muna yi sai su ji mamaki. To misali kawai kai kuma sai ka je ka ɗibo na can, kawai kaga ai da an ganka mu ma sai mu danna abu. Yanzu kaga dai manzon Allah yayi, amma ba za mu zo mu ce bari mu ba dukkan wani abu, duk abin da manzon Allah ya ba kowanne ne zaka ce sai ka ɗabbaka shi. Sai dai ka yi bakin gwargwadon ka. Akwai abin da akwai shari'a ne ɗabbaka shi, akwai abin da al'ada ne, ɗabi'a ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba za ka ɗauko wannan shi ɗabi'a ne nashi da ɗan adam, ba za ka ɗauko shi ka ce dole dole sai kowa da kowa ya yi ba. Yanzu kamar misali masu sa ƴan gutsutsurun wandunan nan na ƙannunsu, sai ka ga mutum wai sai ya sa gutsutsuran wanduna na ƙannin shi, ya ɗauko farar riga ya sa, kuma shi wai yana itiƙadin ai in ma wannan shine kayan musulunci, in baka sa farar riga ba baka sa musulunci ba. Wannan hauka ne. Saboda menene dalili? Manzo Allah na son fararen kaya, to bai sa kuma kore ba? Me yasa baka sa kore? Shi mujarradin kaya mubahi ne a musulunci. Duk wanda ka sa, yan sai ka je ka gutsura wandan ka yi wannan, shi ko ya sa shirt din nashi, ya sa jeans mai tsada da wane ne da wane ne, ya sha suit ma, wallahi ya riga ka shiga aljanna. Shi Allah zuciya yake duba, wa libasu taqwa zalika khair. Tufafin tsoron Allah ake ma. Ina fatan an fahimta. To wannan mutum ba ya ɗauko shi ya ce yayi ba, a'a, al'ada daidai da yanayin al'ummanka. Ina fatan an fahimta. Misali yanzu, misali kana ɗalibin addini, mu a wajen al'ummanmu kawai maganka kana tafiya akan, akwai abin da yanzu tafiya ba takalmi yana zubar da mutuncin mutane har a wajen Larabawa. Shan kara kana tafiya kawai zai ga ma'an jinan ya kullo kawai ina eh an jinan ya eh kawai ga rake na gangara nan.
Ya in ya zo kana matsayin alƙali, ai da ya zo shaida zai dai ka ce malam Junaidu ga waje can a zauna a kare. Misali, ina ba ta an fahimta, kaga ciye-ciye akan hanya yana zubar da mutuncin mutum. Haka nan mene, haka nan duk wani abubuwa, fitsari akan hanya zubar da mutuncin, ba a karɓan shaidan mai wannan ba, kwasa shi limancin juma'a ba, saboda mutum bai da kima a wannan wajen. To haka kai ma a al'umman ka dole ne ka lura me ke zubar musu da mutunci, ka kiyaye. Misali, ciye-ciye kaga mu a wajen mu ga yanda yake, amma a yanki a wajen malaman hadisi in na je irin Misra, su adi jiddan, sai ka ga mutum wallahi kawai sai kawai dan saboda mutane ne kullun lokaci da riƙe riƙe suke yi da lokaci. Ina ba ta an fahimta, sai ka rinka ganin shi yana tafiya yana cin abin shi saboda tsauri, ba lokacin ma da zai ce zai zauna ya wannan. Ina fatan an fahimta, saboda mura'atin lokaci. To mu ka zo wajen mu, wanda zai zo ma ya ce maka zo mu ƙara ki awoyi kaza. Kaga mu namu mu ba mu a wajen mu lokacin ma har yawa yake mana, su kuma suna Allah Allah ne da nasu. To kaga ni yanzu misali ba na zo nan ba in ce zan rinka tafiya ina tafiye tafiye ina ciye ciye, ba za a karɓa shaida na ba, ban zama mutumin kirki ba, ba za a bani jagorancin addini ba. Kaga al'adance. To haka nan shi kuma a Misra in naje can ciye ciye na ba zai sa ba za a bani ba. Ina fatan an fahimta. To haka ake kulawa da al'adan al'umma.
Allah ga mai tambaya, tambaya ne daga Shababul Islam.
To
Suka ce zuwa ga malam, to Allah, a musulunci wane ne ta alabata? A musulunci.
To, gaskiya akwai ta'alif da yawa a musulunci, akwai ta'alif da yawa, amma ban san kowanne suke nufi ba, saboda haka wannan yana buƙatan sai sun bayyana wanda ya kaza. Yawwa, amma baya yi wa misali sahabbai kawai in zo in ce da Allah wane ne Abdullahi, to guda nawa? Ko kuma a jimin ma a musulunci ba suka ce musuluncin nan milladun an ayyamin nabi sallallahu ila yawmin nas duk wa kun musulunci ne. To an ce Abdullahi, wanne za a fahimta? Wannan tambayar nasu bai bayyana ba gaskiya, saboda Allah ya kamata su bayyana abin da yake wannan malam sani. To ayan Alqur'ani da Allah yake cewa azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurrima dhalika 'ala al-mu'minin. Abinda aya yake so ya nuna mana munin aikin zina. Watan koda mutum yayi ya ɓoye ma mutane, ya nuna mutane ba su gano cewa a yana aikata wannan mummunan abin ba. To, ko da ya je ya ɓuya zai auri wata mata, Allah ba zai bashi ba sai ya auren mishi da irin shi wanda ta taɓa yin wannan. Ina fata an fahimta, haka nan shi ma wanda yake ma shirka, shirka Allah baya son shirka. In ko da ya ɓuya yana irin wannan, to idan Allah ya tashi zai auren mishi da mace ne wanda ta ɓoye na ta irin na wannan mutumin. To don haka mu sani wa hurrima zalika alal mu'minin. Ina fatan an fahimta. Shi yasa kaga wancan wani asar, duk da asar din akwai maganganun malamai akan shi, yana cewa duk wanda ya taɓa yin lalata ga ɗiyan wata, domin wanda za ka yi lalatan nan da ita uwan wani ne fa, sannan kuma ƴar wani ne, kuma ƙanwan wani ne, sannan kuma yan wani ne. Yaya kake jin in wa'innan hudun suka haɗu a naka? Za ka so haka ya faru? To idan har haka ya faru, asar ɗin yake cewa duk wanda ya yi da wani, ko da ya kasance a duniya bai ije kowa ba sai shi kanshi, sai Allah sai ya kawo wanda ya zo ya yi lalata da garin gidan shi. Saboda yadda a nuna maka amana ne, in ka ci Allah bai afuwa akan wannan, sai an sa wani ya ci naka. To ya kamata mu ji tsoron Allah, Allah ya nesanta mu da wannan alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. An yi bayani akan rahusa akan mazi.
Na'am.
To ya ne ake wanke mazi shi?
Eh, an yi magana ga Musa akan mazi. Mazi ana wanke shi ne kamar yadda ake wanke fitsari, hukuncin shi hukuncin fitsari. Yadda fitsari zaka wanke shi ko a jikinka ne ko a kuma al'auranka ne, haka zaka wanke shi. Ina fatan an fahimta. Allah ya samu dace. To in Allah ya so ya da wannan, muna ma al'umma bishara, muna hani'an ga al'umma kasancewan kullowan wannan wata mai tarin alfarma, wata mai albarka, wata wanda wasu malamai suna ganin shugaban watannin duniya, don ya samar da shugaban duniya da lahira.